رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. To, a cikin ayoyin da suka wuce baya cewa Annabi Sulaimana dai mun ji ya fito da rundunarsa na yaƙi, rundunaninsa na tafiya, wanda yake tafiya tare da mutane da tsuntsu da kuma ainihin aljanu gaba ɗaya. To ana wannan cikin tafiyar fata faƙada tsaira, sai ya bibi, wato abinda ake cewa tafakkari, tafakkudul mafaqudi, abinda wani wanda ya kamata yana nan ba a lura ba sai ka lura baya nan. To sai ya dubi rundunoninsa, wani wurin da ya kamata a ce akwai wani tsuntsu yana nan a wurin. To da ya duba ɓangaren tsuntsaye sai ya ga bai ga wannan tsuntsun ba, shine alhuda huda kenan. To faƙala sai ya ce mali la aral huda huda, menene yake faruwa ne? Bana ban ga alhuda huda ba, ni ne ban ga shi. Bai ce mali huda huda la arahu ba, a'a, mali la aral huda huda, ni ne ban ga alhuda huda ba, ya shige cikin tsuntsaye yana dan baya haka, ko kuwa a'a baya nan ne, am kana min alghaibina, ko baya nan ne shi sa ban gan shi ba, ba ni ne ban gan shi ba kwata kwata baya nan ne ba, ko kuma abin ta zama munqadi ce ma. A wannan lokacin an yi tafi akan wancan maganar cewa kamar ni ne ban gan shi ba, ko yana nan ne ko baya nan, to am ta zama muttasila. Amma in an munqadi ce, am kana min alghaibina, bal a abin da yasa ban gan shi ba, ba ban gan shi ba ne, kowa ma ba zai gan shi ba dan baya nan. Kana min alghaibina, kawai ya zama waɗanda ba su zo wannan ba sa cikin tafiya a rundunar tawa. To kila abin da ya jawo a waiwaye shi, tunda da tsuntsayen da yawa ai, la'alla saboda yana da wani muhimma ta abin da yake yi a tafiyar, to kuma daurin muhimmar tasa ya zo ba a gan shi ba, ko kuma za a sa shi abin da ake so a sa shi, to baya nan. To sai aka ce yana nan ko baya nan, bai tabbatar da baya nan, sai mai Allah ya ce gaba.
لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Da Annabi Suleiman ya tabbatar da huda huda baya nan, ya ce to da u'azibannahu azaban shadida, lallai sai na ɗanɗana masa azaba, azaban ma mai tsanani. Kaga wanda kila shi a lokacinsa ana azabta dabbobi kenan wanda ba mukallafai ba, tunda dabbobi ba mukallafai ba ne, ba wai sai a lokacin Annabi Muhammadu ba, a kowane lokaci ma wanda aka yi wa takalifi mutum da aljan kadai su ne waɗanda aka yi wa takalifi wanda za su shiga aljanna ko su shiga wuta. To su dabbobi ba mukallafai ba ne, to tunda ba mukallafai ba ne azaba a yi musu azaba kaga bai zama lalle ba, amma shi a lokacinsa ana yi din. Har anan ma wasu malamai sun bada fatawa a cikin wannan al'ummar tamu ma, in dai dabba tana gane laifin da ta yi, to a ɗan hukunta ta dan kar ta yi gaba, ba wai dan azabar shari'a ba, dan kar ta ƙare. Sai a kama kunnen nata sai fau fau fau. To in tana gane, amma ba ta gane, an kai wannan ka zalunce ta, inda kai ma gobe wannan abin ƙara za ta. To kaga bai da amfani kenan. Da shi Annabi Sulaiman ya ce lau azibannahu, lalle zan azabta wannan tsuntsu azaban shadidan, ɗaya kenan. Sai aka yi taraki, ba ma azaba mai raɗaɗi ba, wato da can yana nufin ya kama yan fuka-fukan ya fige da yan jelar, ya zama ya kasa tashi ba, ƙwari shi ta bin sa a ƙasa ba zai iya tashi ba, aka ga azaba ce. Sai ce aula azaban na azbahanna, ko kuma in yanke shi, yanka shi zan yi, kaga azaba ta yi gaba kenan. Sai ya ce abin da zai sa ban masa ɗayan biyun nan ba, abu kuma ɗaya guda ɗaya ne, in ya zo da na ƙarshen to duk biyun ba za a yi ba. Aula ya ce ni bi sultanin mubin, ko ya zo min da wata hujja, jinkakkiyar hujja ta ba izini ya tafi. Ai duk abin da ya ja rashin izini ne, rashin izini ba ya da kyau a komai. Inda da izini ai ba magana, ina huda huda a inda ka aike shi nan nan ya tafi, ba shi kenan ba. To amma ba izini ya tafi. To sai ya ce to ko dai in ya zo masa azaba, ko kuma ma yanke shi gaba ɗaya bar duniya gaba ɗaya, ko ya zo min da dalilin da ya sa ya tafi mai ƙwari wanda zai hana in yi wannan cewa eh na yadda ya yi haka ko ba izinin. To me ya faru?
فمكث غير بعيد. فقال أحطت بما
Gaira ba'i, sai hudu huda ya dawo ba da nisa ba daga lokacin da Annabi Sulaimana ya yi maganar ina huda huda, in bai zo ba kaza kaza, ba a daɗe ba, shine makasa gaira ba'id, sai dan zauna huda huda bai dawo ba, amma dan lokaci kaɗan sai gashi ya dawo. To da ya dawo fa me ya faru? Da ya kalli annabin Allah ya san lamarin ba kyau, an yi fushi da shi, ko kuma ma watakila yan saƙon tsuntsaye sun ci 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 sun gaya masa. To faƙala, sai ya ce a hattu bi ma lam tuhibbi, sai fara huɗuba huda huda, sai fara muƙaddima, sai ce ya annabin Allah, a hattu bi ma lam tuhibbi, na gano wani abin da baka gano shi ba. To ai kaga ko a saurara a ji me a hattu bi ma lam tuhibbi, na gano abin da da kai da rundunoninka gaba ɗaya na aljanun ma da tsuntsaye da kowa da mutane ba wanda ya gano wannan abin da na gano. To ashe kenan wanda yake ɗayan al'umma ta shugaba yakan iya zama ya gane wani abu har yana tuta ya gaya annabin Allah yake ga ya gano abin da bai gano, ya ce da ba wani abu ba ne. To ai maziya daban kuma fadila daban. Shi annabin Allah annabi ne, to sai annabin Allah ya shiga kurɗan komai ya san komai. Wannan ba wani abu ba ne ba. Kuma wannan abin da ya huda hudan yayi duk yana daga cikin ainihin mu'jizar shi Annabi Sulaiman. Kuma ai duk mabiyi in yayi abu to alfarmar mabiyin nasa ne. Yanzu duk waɗanda in zaka ji ana taya ban gwamnati, ana yaban gwamnati, shi shugaban ƙasa ba yana gidansa ba shi yayi abu. In kuma an zage shi ba, shi ma mutanensa ne suka yi. Eh, to sai a ce shi yayi, sai ya ɗauki. In kuma su suka yi abin kirki, aka sami ministoci masu kyau, ma'aikata masu kyau, suka yi wa ƙasa aiki mai kyau, sai shugaban ƙasa ya karɓi credit ɗin. Za ce ai wannan gwamnati kai, ai shugaban ƙasa mun yi na gari. To shi ko yana gida ba shi ya je yake yin aikin ba. An gane? Haka babba shi yake ɗauka credit ɗin abin da ƙanana suka yi, ko mai kyau ko mara kyau. Mara kyau ne haka, mai kyau ma haka. To da haka wannan abin da huda huda ya je yayi, ai duk yana daga yanzu baka san wani abu ba. Yanzu duk abin da ake yi ɗin nan na a tashi jirgin sama, a shiga abubuwan da duk kwata-kwata mutanen baya da ɗaya ba su sani ba, ma mutanen baya ba, sahabbai. Na je na samu wata mace tamliku, ita ce sarkinsu. Labari ɗaya kenan. Gari ne babba, amma mace ce sarkinsu. Abu na biyu, labari na biyu, wa utiyat min kulli shay, duk abin da ka sani sarakuna suna da shi, to an ba ta shi. Duk abin da sarauta take nema tana da shi. Tana da wani abin da ba kowane ma sarki yake da shi ba. Shine labari na uku. Wala ha arshun azim, tana da wani irin gado, arshun, tun ana an fahimci babban gado, sai yake cewa azimun, mai ban mamaki. Wato ba gadan ba girma ba ne kadai na ban mamakin gadan, an ce tsawonsa da faɗinsa da tudunsa da shimfiɗarsa abin kallo ne, girman ya isa. To sannan cin baki da aka yi masa na zinare da zubar jaji da lu'ulu'u, kuma wannan shine gadon zamanta na mulki. In za ta yi mulki nan take zama. To Annabi Suleiman na jinta ne, na jinsa.
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Duk wannan magana ai duniya ce. Na ruwan Annabi Sulaiman kan ga masa na wani gado mai girma, tana da wani wata, duk ba abin da ya taɓa Sulaiman sai wannan magana. Annabi huɗu huɗu sai ya ce tare da wannan, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi, na same ta ita da mutananta ba abin da suke yi sujada sai rana. To kasan za a taɓa Annabi Sulaiman a nan kuma. Ba abin da suke bautawa sai rana, min dunillahi, ba Allah ba. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan ya riga ya gama kawa
والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون.
Abin nufi da wannan magana ta huda huda cewa shaidan ya ƙawata musu aiki, ya kange su Allah ya judu a bisa ba su yi sujada ba lillahi alladhi yukhrijul khaba'a, ga Ubangiji wanda yake fitar da boyayyun abubuwa da suke a sammai da suke kuma a ƙasai. Wa ya'lamu ma tukhfuna, Da ya san abin da kuka ɓoye a cikin zukatanku, wa ma tu'linuna, da abin da kuka bayyana. Wannan shine abin da ya kamata mai bauta ya bautawa. Rana bata san abin da kake ba, to me yasa zaka bauta mata? Rana ba abin da take fito da shi, ita ma can ake ta fito itar kanta. To da haka me yasa za a bauta mata? Kaga hudu hudu ya shiga wa'azi kuma. Kaga mumini ne hudu hudu, mumini ne kenan. To.
الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Allahu la ilaha illahu, wane ne wanda yake yukhrijul khaba'a fis samawati wal ardi? Ji huda huda, ba kowa ba ne ba, Allah shine Allah. La ilaha illahu, ba wani ubangijin da ya cancanta wa bauta masa ko shi kadai ko tare da Allah in ba shi ba. Ba za ka bauta wa wani tare da Allah ba, ko ba wani abu bauta shi kadai din sai shi din shi kadai. Rabbul arshil azim, a can baya ya ce wala ha arshul azim. Bilkisu na da gado arshi babba, sai ce amma Allahu alladhi la ilaha illa huwa huwa rabbul arshil azim. Wane ba arshi irin na Bilkisu ba, al'arshi wanda ake sakin al'arshi sai na Allah mai girma, sai na Allah. Wannan duk magana huda huda ce. Dukkan wannan magana da yake ta yi kuma Annabi Sulaiman bai ce masa komai ba. Amma yanzu tun da ya gama maganar taba Allah, ya tabo zatin Allah, ana saba wa zatin Allah, kuma huda huda ya wasa ubangijinsa. Yanzu Annabi Sulaiman zai magana, me ya ce?
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
Ƙala, Annabi Sulaimana sai ya ce sanan zuru, e to kai magana don haka sanan zuru, da sannu za mu yi duba. In aka ce annazaru, duba na ido, amma an faɗi a irin wannan sanan zuru ko sa'an zuru, zan yi duba ba na ido ba, duba na ta'ammuli, duba na tafakkuri, duba na tunani cewa abin da duk kake faɗan nan daidai yake ko so kake ka kare kanka. An gane? Huda huda ya san zai sha azaba ai. To duk ya kero wannan abubuwan ne, ya san zai ɗauki hankalin annabin Allah da su, ya zama ba a masa azaba ba. Shi ya ce asadakta, za mu yi duba mu ga gaskiya kake faɗa, kake faɗi, am kunta minal kazibina. Ya ce am kunta kaziban ba, am kunta minal kazibina. Eh, ba a so, shi yasa ba a so babba dan kana da ƙarami a ƙarƙashin ka wanda duk kalmar da ka yaɓa masa dole ya ɗauka. To ba a so ka yaɓa masa abin da duk ka ga dama. Eh, kaga huda huda ne ma, amma bai ce za ni duba an ga gaskiya kake yi ko kuma ƙarya kake, bai ce ƙarya kake ba, sai ce ko kuma kana cikin irin masu yin ƙaryan nan. Ya make shi cikin babun nan, amma wajen gaskiya sai ce a sadakata, sai kalle shi da maganar. To ana son irin wannan tausasawan magana ga babba ga na ƙasa. To ya ce za mu duba mu gani gaskiya ka faɗa mana ko ba haka ba ne ba, za mu tabbatar da yanda abin yake. To ya za a yi shine a gaba.
اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Ai idhhab bi hadha alkitabi, wannan abin da za a aika hudu hudu da shi yana cikin.
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم.
To annabi annabi, ita kuma wannan wadda aka kai wa ita kuma haziƙan gaske ce. Eh, haziƙan gaske ce, ta isa ta zama sarkin. Anan ba a san a samu sarki dolo, sai a ta masa wayo wayo ko wawa, sai a ta jan sannan haka nan haka. Amma haziki duk ka zo ka gama shirya magana ka, eh ai kaza kaza, yana jin ka, yana kallon ka. Eh, in wanda zai daga ma kara ne ya ce a habawa ne, in kuma wanda daga ya ƙyale ka sai ka tafi ya sauya maganar, abinda ka faɗa ba shi za a yi ba. To haziƙin shugaba ake so. Ko zaɓe za ku yi, ku duba ku ga waye haziki. A ba zaɓen ƙasa ba fa nake nufi. A'a, yanzu a cikin ku nan a ce za a yi wani abu. Au.
Wato ba za ku dawo ba dai, to ku je hakan. Haka ana so a ga wanda ya san yadda abin da kuke neman ku sa shi a kai, zai ya gan shi, ya san shi, kuma zai iya tuka shi, ya tafi, ya tuka ku, ya kai ku inda ya kamata ya kai ku. To shine, to ita wannan hazika ce. Huda huda ya je ya jefa takarda, ta ɗauki takarda, ta buɗe ta. Me farkon abin da ta ce? Inni ya ulqiya ilayya kitabun karimun. To ni fa an jeho min, an jeho min. Me aka jeho miki? Kitabun, wani littafi ne, makatubun, ai rubutu ne. Kai, rubutun nan da ganinsa karimi ne. Kila karamcin da ta gani, yadda aka ainihin bame littafin, da gani ta san wato hatimi. Ta faɗi, ba ta faɗi ra'ayinta ba. Yanzu a nan ko kai me kaza ci Yazidu ɗansa yana wurin da waɗansu manyan wazirai, sai jefa musu takardar, ce kun ga takardar da za su kawai suka haɗu suka ce kawai a tura masa da runduna, kawai gonan ma wannan ma ba ta wace. Sai dariya kawai, ya karɓa takardar a wurinsu, sai ya ɗau biro, sai takarda daga Mu'awiya ɗan Abi Sufyan zuwa ga ɗan wanda babansa ɗan majalisar fadan manzan Allah ne. Ka sani abin da yake munana maka, ni ma yana munana mun. Wannan gona da muka haɗa da kai, ba da ita da bayinta da abin da yake cikinta gaba ɗaya, ka haɗa mana, ya ɗan fadar annabi. Wassalam. Shikenan aka aikawa, yana dubawa sai sun koyar da kai haka, sai hawaye. Sai ya ɗau takarda ya ce gaisuwa ga Amirul Muminina, abin bai kai haka ba, na san bayi ne suke yin irin abinsu na bayi kenan, dan Allah ka yi haƙuri, kuma ni in daidai irin wannan wajen da suke ɗiba suke so, na janye daga kuma ina da shi. Mulkin nawa ya fi naku, dukiyar wanda yake sa aljanu su ƙasa su ɗebo gwada-gwale da abin nan ba sai ya siya ba. To me za a nuna masa? Ya ce fa ma atani Allahu khairu mimma atakum, bal bari ku ƴan duniya bi hadiyatikum tafrahuna, ku kuke farin ciki da abin da kuka samu na duniya. An zo an tambayi Imam Ali radiyallahu anhu ibn Abi Talib, wani ya ce ina so in gane ni na Allah ne ko na duniya ne, ya zan in gane? Ya zan in gane ni mutumin Allah ne ko kuma ni mutumin duniya ne? Sai na Ali ya kalle shi ya ce amsa a wurinka take, amsa a wurinka take. Idan aka kawo maka, amma ka kuyi dariya ba. Yau ai in ba sa'a waje za ka yi duk an tafi ɗaya ɓangaren. Idan aka kawo maka kyauta ko aka buga maka waya aka ce alert ɗin ka gan shi ya shigo, wani marga-margan alert ɗin daga inda baka zato. Ali ya ce shi ka fi farin ciki idan aka baka, ko kai in ka bayar shi ka fi farin ciki? A to ko da nace ku dariya. Yace idan kai ka bayar ya zama kuma ka fi farin ciki da ka bawa Allah, shi ya fi akan in an baka, to kai na lahira ne. Idan kuma in ka ji labarin alert ɗin, in ka shigowa ta fi farin ciki akan bayarwa, to kai na nan ne. Subhanallah, jirgin dan karo kenan, ana nan da yawa kuwa. To ai kaga, to ai wannan yayi daidai da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, bal antum bi hadiyatikum tafrahuna, ku kuke farin ciki da a baku hadiya. Amma mu na Allah, bayan Allah.
مسلمين.
Allahu akbar. An koma da saƙonsa a je a gaya mata, amma shi kuma tuni haske na nubuwa ya haska masa, in an je tahowa za ta yi ban haƙuri, tahowa za ta yi a musuluncen da yake nema. Sai ya fara cewa ya ayyuhal mala'u, ku kuma ya na zagaye da ni, manya-manyan mutanen zagaye da ni da aljanun tare da ni, ayyukum ya tini bi arshiha, waye zai iya zuwa ya ɗauko min gadanta qabla an ya tuni muslimina, kafin su zo suna a musulunce, za su zo suna musulunce. Wannan aka ga an gaya masa abin da bai zo ba, ya sani. Daga wannan cewa ku koma ku gaya mata za mu zo da runduna, to shi a sannan ya san ba yaƙin za a yi ba, ba za ta yarda da yaƙin ba. Shi ma ya gano cewa ba za ta yarda da yaƙin ba. Ya ce to kafin ta zo waye zai ɗauko min gadanta? To me amfanin ɗauko gadon? Shi ma shi gadon nan da aka ce tana laha arshun azimun, sai ce shi nake so wannan gadon a ɗauko min isa ƙabla an yatu ni, kafin su zo su tadda gadon yana nan. To aka ce me hikimar da yake son a ɗauko masa gadon? Aka ce eh, akwai abubuwa da za a iya hange. Ka san irin wannan tunda ba Allah ne ya faɗa ba, ai hasashe ne. Allah yana so ya nuna mata mu'ujiza bayan wata ta gani, tunda a can ai bata ga komai banda jefa tsuntsun ai bata ga komai ba. To ta zo ta tarar da abin da ta bari a gida gashi ana a fara sage mata gwiwa tukunna. Ɗaya kenan. Aka ce a'a, ko ko so yake yi saboda abin da zai ce ai wa gadan yana nuna kuma kamar ba haka ba, yana nuna so yake ya gane, tunda ya gane hazika ce a cikin kalmominta, to bari ya ƙara jarraba hazaƙancin nata, ya ga ta kai ƙololuwa wajen hazaƙancin ko kuma dai sama-sama ne hazaƙancin nata. Wanda yake so ya gani, ai ko za ta nuna masa cewa ba sama ba ƙasa ƙasan ba ce. To dalilai dai kenan da waɗansu irin waɗannan waɗanda suka sa aka ce ya ce yana son a ɗauko gadon. Ya ce wa zai kawo min gadon kafin su zo suna a musulunce? To.
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك.
Wani fitinannen aljani imana.
وإني عليه لقوي أمين.
Qala ifritun min aljinni, wani fitinanne a aljannin ma, fitinannen gaske. Eh, ana atika bihi, ya ce gadan kake so a zo maka da shi, ni zan zo maka da shi. To kamar an tambaye shi wani lokaci ne, ya ce qabla an taquma min maqamika. Su sun san yana zama daga lokaci kaza ya tashi lokaci kaza a fada. Yace to yanzu in ka tashi kafin ka sake dawowa zama na gaba, gado yana nan, za a tada shi a fada. Wa inni alaihi, haƙiƙa ni dangane da wannan irin aikin la qawiyyun, wallahi ƙarfa, ina da ƙarfin haka, dan ka san gadan da yake da wannan girman, in an je sai an kwance kwance ai ko in an zo nan kuma a sake haɗa shi. Yace duk zan yi wannan, ina da ƙarfin yin wannan, kuma amintacce ne ni, duk abin da yake cikin gadon na dinare da me ba zan taɓa ba, da kayan da yake ciki haka zan kawo maka shi. Annabi Suleiman yana ci, ya yarda da wannan ko bai yarda ba? Bari mu ji.
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي. قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Qala allazi indahu ilmun min alkitabi, kamar Annabi Suleiman ya ce uridu asra'a min zalika, kafin in tashi daga fada in zo, ai ban ma kare wa gadon kallo ba, sannan kenan kar har su ƙara so ban kare wa gadon kallo.
Ina son mafi sauri daga haka. Waye zai kawo mishi mafi sauri da haka? Qala allazi indahu ilmun min alkitabi. Sai allazi indahu ilmun, ba a wasafa waye ba ne, amma dai an faɗi sifarsa. Na sama ya dawo ƙasa, na ƙasa ya dawo sama. Shi ne ka Allah hudun ba zan ɗaya shi ne ba, kuma ba na ce ba shi ba ne. Amsa ba ta hau ba. To ai kaga in jarraba ta ake dan ƙarfin ƙwaƙwalwa ko ƙarfin zaka, ai ta hau ta ci. Wa utina ilma, Annabi Sulaiman ya ce an ba mu ilimi. Kila an ce wannan magana ta ce, kila an ce magana Annabi Sulaiman ce. Ta ce wa utunal ilma, ai an ba mu sani da cewa kai annabi ne tun kan mu karaso. Hukunna musulmi na tun ma mun musulunta. In wannan kake magana, a zuciyarmu mun sallama tun da kaga mun taho. An gane ko magana Annabi Sulaiman ce wa utina ilma, ai an ba mu sani, inji Annabi Sulaiman, kafin ta zo din an ba mu sanin za ta musulunta dama. Ko maganar mutanen Annabi Sulaiman ce cewa dama mun ga alamu dama min qabli, tun kafin wannan jarrabawa da za a yi mata ta gada, haka mun sallama cewa musulunta za ta yi. Allahu alamu dai, Allah dai ya faɗi haka. To.
وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين.
Wasaddaha, abin da ya tsare ta daga barin dama ta zama ta Allah, ma kanat ta'budu min dunillah, abin da ta kasance tana bautawa ba Allah ɗin nan ba, rana da abubuwan haka, su suka rufe mata basira. Duk wannan hasken nata bata gano akwai Allah ba, ta zama tana bautawa wannan Allah. Innaha kanat min qaumin kafirin, hakika ita ta kasance dama cikin mutanen da ba musulmi ba. To tunda cikin mutanen da take ba musulmi ba ne ba, to waye da shiri da ita? Sai da mai shirye ya zo, shi annabin Allah, Annabi Sulaiman.
قيل لها ادخل الصرح. فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن وكشفت
Wa kashafat. Wa kashafat.
وكشفت عن ساقيها. قال إنه صرح ممرد من قوارير.
Ƙila laha, ga jarabawa ta biyu na a nan kuma da take ake so a nuna mata, da take ganin ita tana da gado na zinare, ana cewa Bilkisu mai gadon zinare ba, tana da isa da mulki. To nan kuma mulki da isa ake so a gaya mata wanda ya fi nata. Sai aka ce shi idkhulus sarh, to tako ki shigo fadar. Tana bakin gefen fada, Annabi Sulaiman yana inda yake. Aka ce matso, shigo fadar, idkhulus sarh. Falamma, yayin da ra'athu, ta ga fadar hanyar shiga, hasibatu lujatan, sai ta zaci wannan hanyar shiga fadar lujatan, ruwa ne wanda za ta fada. In ta ce za ta taka, kamar za ta sai ta tsallaka ruwa, za ta tsoma kafa ta cikin ruwa sannan ta isa fadar. Wa kashafat an saƙaiha, sai ta yaye kamar wanda zai shiga ruwa, dole in kada tufarsa ta riƙe ta jike, sai ta ɗan yaye ƙaurinta don ta shiga cikin ruwan. Annabin Allah na kallo ta, ƙala, sai ya ce inna hasarhun, ba damuwa, kakki yaye jikinki, inna hasarhun, wannan fada ce mumarradun da muka kera ta min ƙawarir, daga gogaggen lu'ulu'u da gogaggen azurfa, kaskon ƙarau ne, ƙasansa ruwa da kifaye. Kike zaton kamar ruwan zaki taka, ba ruwa zaki taka ba. Tako fadar tamu kenan. Eh, a nan ne za ka samu kun san muna kaucewa duk kisoshi dan nan ka yanzu da muna bin kisoshi, ai da kun sha kisa. To a nan yanzu wajen za ta yayi ɗin nan, sai ka ji wasu suna cewa ai wai ko dan ya ga kaurinta, wai an ce ko aljana ce ko tana da gashi ko duk wannan dai Isra'iliya ne, ko watsar da su kawai. Magana ce dai haka aka yi da nasi ya zo ka ji shi haka. Abin da ya tabbata daga annabi ya yi bayanin sa hakan yake. Abin da baka ja ka ba a cikin abubuwa ka yi ta. Menene abin da aka hankalta? To abin suna da yawa, saboda akwai ɓangarori wajen guda nawa. Akwai ɓangaren abin da ya shafi siyasa ta mulki, mun ji yadda ake yin ta daga shi annabin ma da ita kuma, an gane?
Domin aika takardarsa da saƙon da ya yi duk yana daga cikin siyasa ta mulki, ta isar da saƙo cikin lalama. Da huda-huda ya gaya masa, tun a lokacin da huda-huda yake gaya masa, ai ya ce gashi tana bautawa rana, tana ka, to ba sai ya ce a haɗa runduna kawai tafi yaƙi ba? Ai rana bai haka ba. Haka akwai abu da ake bin sa daki daki. Ita kuma yadda ta yi tsakaninta da fadarta, mun ga akwai iya taku na mulki. Sannan kuma yadda ta yi tsakaninta da annabin Allah, mun ga shi ma akwai iya siyasar mulki. To wannan kenan. To kuma bayan wannan, ai akwai abubuwa na izina manya-manya. Duk babbar kissar a ciki gaba ɗaya shine godiyar Allah. Godiyar Allah. Annabi Sulaimana tun da aka fara wannan yake sunkuyawa tare da irin wannan kasaita da Allah ya bashi. Farko dai dama Allah ya ce, "Qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin." Mun ba wa Annabi Sulaimana, Annabi Dawud da Sulaimana mulki, sai suka yi godiya ga Allah. To wannan, sannan mun ji inda shi Annabi Sulaiman yake cewa, "Ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa at-tayr wa utina min kulli shay, inna hadha lahu al-fadlul mubin." Wallahi a ce kana jin muryar tsuntsaye, a baka dangogin abin da duk yake gefen na aljan da mutum duk su bi ka, wallahi falala ce babba, sai godiya ga Allah. Mun ji kuma inda yake faɗa cewa, "Rabbi auzi'ini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda." Allah ka bani dama, bani iko cikakke irin yadda nake so in gode ma, in gode ma haka. An gane? Mun ji kuma da aka kawo gadon nan ma me ya ce? "Hadha min fadli rabbi." To dukkan godiya ce take yawo a wurin ga wanda ya san ya gode in an masa. To wannan babban darasi ne wanda za a koya a nan. Bawa ya zama kowane lokaci yana yawo cikin godiyar Allah. To Annabi Sulaiman baka ga kuma haka ya gama da yanda yake so ba? Duk wanda yake yawan gode wa Allah zai gama shi ma yadda yake so. Saboda Allah ba zai fasa baka ba. Amma fa godiyar ba da baki kawai ake yin ta ba. Yan uwa, ba da baki ake yin ta ba. Wani malami ce wai har zuci. Bayan zucin ma. Godiya ta Allah cikakkiya, wadda Allah yake kallanta in bawa yi ta kuma ya yi ta, ita ce ta haɗu abu guda uku. Abu na ɗaya, bakin ya lafazi ya gaya wa Allah ya gode. Ɗaya. Abu na biyu, zuciyar ta zama ta kalli girman Allah, ta sunkuya, ta yi godiya, ba bakin ne ya godiya kai ba. Ka ji biyu? Abu na uku, Allah ya ga ka gode a aikace da gaɓoɓinka. Baka ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, duk yayin da wata ni'ima ta zo, ko a cikin me yake, sai ya karkace yayi nafila ta godiya. Aiki kenan. Kai ka san bakin ya gode, zuciyar dama tuni a goden take, kuma sai a sako a nuna wa Allah an gode da aiki. Haka ake son bawa, ka gode dukkan ni'imar da Allah ya maka da irin nau'in yadda godiyar za ta iya yiwuwa. Idan Allah turo maka ye da wani abu mai girma na dukiya, ka gode da baki, ka gode da zuci, ka yanki wani abin ka ba talakawa, shine godiyar wannan. Ka ba miskinai da Allah zai ga ka ba shi ma waɗanda yake so ka ba, ka gode a aikace. Kuma wannan dukiyar ya zama cewa ka ci gaba da ci da kai da iyalanka da waɗanda duk ya kamata ku yi da kasuwancinka, baka sa ta cikin saɓon Allah ba. Dan kana sa ta cikin saɓon Allah, ka fasa godiyar, ka rusa. An fahimta? To haka idan ka ji wata sabon ƙaunar Allah, in ka ji wata sabuwar ƙaunar manzon Allah ta shigo ka, ka yi godiya da baki, zuciyarka ta yi ban girma na godiya, sannan ɗauki zikiri kai salati ga Annabi. Shine ka gode da aiki da irin jinsin abin da aka yi maka. Haka ake so bawa ya tsaya da godiya. Kamar yadda na faɗa, akwai izinoni da yawa a ciki, amma dai a duba a hankali kuma a ji a wasu wuraren sauran. Mu je, malam.
ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا
Ce haƙiƙa mun aiko wa Samudawa akhahum Salihan, dan uwansu Annabi Salihu, dan uwansu a nasaba ba a addini ba. Me saƙon da yake ɗauke da shi shine an ibudullah, ya ce ku ji ku bauta wa Allah shi kadai. Yayin da ya ba su wannan saƙon, fa idahum, sai ga su su waɗannan Samudawa sun zama fariqani yaqtasimuna, sun zama jama'a guda biyu masu husuma, masu rigima da juna. Wannan kisa Annabi Samudawa tare da annabinsu Annabi Salihu mun taɓa ta a cikin Suratul Shu'ara. Amma yana daga cikin wata khasiyya da kuma miza irin ta kisoshin Alqur'ani, duk abin da ka ji a wani wuri, to ko ka sake jin irinsa a wani wurin, to da akwai wata ma'anar saƙe wadda babu ita a can. To yanzu nan fa iza hum fariqan yaqtasimuna, a waccan ba mu ji ba, babu shi a cikin Suratul Shu'ara. Sai ga tsakanin mutane biyu suna ta saɓani wa junansu. Su waye waɗannan mutanen biyu? Da wanda suka yarda da wanda ba su yarda ba. Wato kenan kaga a cikin rigingimun baya annabin kaɗai suke rosa su ce ba mu yadda ba, ko me za a yi, a yi irin wannan. Amma nan har magoya bayan ana rigima, wanda ba su yadda ba suna cewa ku me yasa kuka yadda, kuma ku dawo ku ce ba ku yadda ba. Kaga rigima kenan. Su kuma su wanda suka yadda suna cewa babu yanda za a yi mun tafi mu dawo. Fariqani yaqtasimun. To.
قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون.
Ya ce musu wani saƙon daban wanda shi ma ba mu ji su a cikin Suratul Shu'ara ba, wanda yake cewa ya qaumi, ya ku mutane na, lima tasta'jiluna bisayyi'a, dan me kuke yin gaggawar mummunan abu ya same ku? Kenan ya ce musu in ba su imani ba, Allah zai sauka musu da azaba da za ta same su. Sai suke cewa ina azabar take, muna son ta. Sai ya ce haba mutane na, me abin ku gaggauci a sayyi'a, abin da zai bata muku, abin da zai munana muku, abin da zai rusa ku, qabla alhasana, kafin abin da yake kyakkyawa wanda shine rahamar Allah. Maimakon ku nemi rahamar Allah, sai kuma ku ringa neman azaban Allah. Laula tastaghfiruna Allah, ina ma dai ku nemi gafarar Allah kan wannan abin da kuke yi, la'allakum turhamun, Allah sai ya gafarta muku. Idan kun nemi gafarar Allah, Allah shi ke da ya gafarta muku. Ku bar wannan. To.
قالوا تطيرنا بك وبمن معك. قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون.
Ƙalu, suka ce to bari ma mu gaya maka, akwai abin da muka fahimta. Da farkon zuwan ka kane mana wa'azin nan, ruwanmu ya ja baya na damuna. Da ka zo ka ci gaba da wa'azi, kasuwancinmu ya tsaya. Tsayyar na bika, mun shu'umtu da kai gaskiya. Wannan kiran da ka zo mana shi ya ƙara zo mana da shu'umi, shu'umi, mun rasa dangogin ni'imomin rayuwa. Wa bi man ma'ak, da waɗanda suke tare da kai suka bi ka, duk abin hakan take. Saboda haka gaskiya ka san yadda za ka yi ka daina wannan abin don ni'imar mu ta dawo. Me ya ba su amsa? Ƙala, sai ya ce ta'irukum inda Allah, ai shi'umancinku ba a kaina yake ba, ba ni ne mai kawo yalwa ko in busar da ita ba. Duk abin da kuke maganan nan na samu ko rashi yana hannun Allah. Zai iya yiwuwa da na zo ɗin ya ɗauke ruwan, to shi ya ga dama ya ɗauke, ba don kira na ba ne. In kira na ne ma ni'ima zai kawo muku, amma wata so yake ku dawo. Daga ku daina kallo na cikin akwai ko babu. Wannan kalmar da wannan wa'azi ce ga musulmi namu na Najeriya. Qala ta'irukum inda Allah. Kar ku dinga shu'umanta wani abu cewa wane ne yayi kaza, wane kan wata su ba, halakar tasu ba. Wato su mutan taran nan da sun je sun yi musu kwaf, sun kashe annabawa, annabin Allah da mabiyansa, su koma gidajensu. Da safe a fito da su cikin yan jaje. Ya aka yi wane ku ne ba kamar tunanin garin a mu ba ma wurin ma sam sam ba mu je wajen ba. Haka suka ce za su yi.
Annabin Allah za su kashe, sai suka fara kuma shirye-shiryen wannan makircin nasu yadda za su yi kashe shi. Sa ayar gaba za ta gaya mana.
ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون.
Wa makaru makaran, sun shirya makaru. Me makaru ne? Makaru tugu ba a cewa wani mummunan abu makaru sai wanda aka yi shi a ɓoye. Su gaba ɗaya ba wanda ya sha. Fatilka.
فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا.